Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Wani bincike ya bankaɗo yadda gwamnan babban bankin Najeriya ke ɗaukan ma'aikatan haya don gudanar da ayyukan da daraktoci ya kamata su yi. Hukumar kula da ƙauran baƙi ta duniya ta bayyana damuwa game da gano wasu manyan kaburra a Libya. Hakanan za ku ji cewar Trump ya lafta ƙarin kashi 25 na harajin ƙarafa da kuma samfolin da ake shigar da su ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu bayanai da kafafen yada labarai suka tattara a Najeriya na nuna cewar gwamnan babban bankin ƙasar Olayemi Cardoso na ci gaba da ɗibar ma'aikatan haya domin tafiyar da ayyukan da a hukumance daraktocin bankin ne ya kamata su tafiyar da su. Wato Premium Times, ɗaya daga cikin jaridun da suka gudanar da bincike dangane da wannan zargi, ta ce mafi yawan waɗanda gwamnan ya ɗauka haya mata ne da ake biyan su maƙudan kuɗaɗe, lamarin da Auwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar yaƙi da rashawa ke neman ganin an gudanar da bincike a kai.
To muna ga cewa gaskiya akwai mishkila ta wajen tafi da sha'anin harkar gudanar da banki a Najeriya da kuma aikin gwamnati. Dole ne ala kulli halin a yi gaskiya da adalci kuma a tsarin dokar da gwamnati ko kuma kundin tsari ya bayar don ɗiban ma'aikata ko kuma sallama ma'aikata. Saboda haka waɗannan zarge-zarge da ake yi, dole ne ya fito ya wanke kansa, ya tabbatar da kan cewa babu gaskiya a cikin wannan abu. In ma ya yi kuma, lalle lalle dole ne a ɗau matakan da za a warware don a tabbatar da cewa ba a yi rashin gaskiya ba, ba a yi abin da bai dace ba. Wannan rashin yin wani abu a kai zai daɗa kawo nesanta a jama'a ga bin ƙa'idoji ko kuma bin tsarin da ya dace a ce an bi don tabbatar da kan cewa an yi gaskiya da adalci kuma an bi dokar ƙasa ta wajen ɗiban ma'aikata.
Auwal Musa Rafsanjani kenan. To babban kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ɗage sauraron shari'ar shugaban ƙungiyar masu rajin kafa a ƙasar Biafra Nnamdi Kanu har sai abin da hali ya yi. Mai shari'a Binta Nyako ce dai ta sanar da matsayar sakamakon tsame kanta daga sauraron shari'ar, kasancewar wanda ake zargi ya ce bai gamsu da yadda take tafiyar da shari'ar ba. Ana dai tuhumar Nnamdi Kanu da laifuka da dama waɗanda suka shafi ta'addanci tun bayan kama shi da kuma mayar da shi Najeriya a watan Yulin shekarar 2021. To duk dai daga Najeriya, bayan rufe hukumar raya ƙasashe ta Afirka USAID, jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar na ɗaya daga cikin jihohi shida da suka ci gajiyar wani gagarumin tallafi na dala miliyan 60 daga hukumar don bunƙasa samar da tsabtataccen ruwan sha a jihar. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto a kai.
A shekarar 2020 ne dai gwamnan jihar na wancan lokaci Abubakar Sani Bello ya rattaba hannu kan dokar kafa sabuwar hukumar samar da ruwan sha ta jihar, wadda aka kafa daga tallafin da gwamnatin jihar ta samu ƙarƙashin shirin hukumar USAID na EWASH. Tun bayan wancan lokacin ne mazauna manyan garuruwa irin su Leja, Bida, Kwantagora da kuma Mina suka samu sauƙin matsalar ruwan sha da suka jima suna fama da ita, kamar yadda wani mazaunin jihar Kwamar Abubakar Sadiq ya shaida min.
Idan ka ɗauki ma'aikatar Water Board kawai, ka farfaɗo da dams da kuma wuraren aje ruwa da sauransu, aka sa injina da ke tace ruwa da sauransu, har aka samu yanzu dai ake ɗan samun ruwa, ba ƙaramin kuɗi ba ne kawai aka kashe a haka.
Baya ga ɓangaren ruwan sha, kafin dakatar da ita, USAID ta taka muhimmiyar rawa wurin aiwatar da wasu ayyukan ci gaba a fannin lafiya, ilimi, noma da dai sauransu a jihar Neja. Abinda masu sharhi irin Barista Abubakar Suleiman Suleja ke bayyana rufe hukumar a matsayin babbar illa ga ƙasashe masu tasowa.
Ba ƙaramin barazana ba ne ga ci gaban ƙasashe masu tasowa, saboda wannan USAID ɗin ta daɗe tana taimakawa ƙasashe. Wallahi abubuwan da suke yi a ƙasashe masu tasowa abubuwa ne gwamnatocin ƙasashen nan ba za su iya yi ba.
Masana na ganin lokaci yayi da ƙasashe masu tasowa za su rage dogaro da ƙungiyoyin agaji na ƙasashen duniya wurin samun kuɗaɗen aiwatar da ayyukan ci gaba. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya koka kan halin da al'ummar da ambaliyar ruwa ta shafa a yankin arewa mai nisa na ƙasar Kamaru ke ciki, inda yanzu haka yara sama da 100,000 ba sa zuwa makaranta sabida ambaliyar da aka samu a damanar da ta gabata. Victoria Martinez ita ce babbar jami'ar kula da ayyukan agajin gaggawa ta UNICEF a ƙasar ta Kamaru, ta yi ƙarin bayani kan girman matsalar.
C'était la rentrée scolaire. Il y avait 262 écoles qui ont été détruites ou endommagées.
Yanzu lokaci ne na komawa makarantu, kuma akwai makarantu 262 da suka lalace, kuma hakan ya shafi ɗalibai sama da 100,000.
Et ça a affecté plus de 100 000 élèves. Beaucoup ne sont toujours pas retournés. Donc, soit ils se sont déplacés, ils n'ont pas pu y retourner, soit leurs parents ont perdu tous les moyens, donc ils ne peuvent pas payer pour les frais scolaires.
Iyalai da dama sun ƙaurace wa gidajensu sakamakon ambaliyar, kuma har yanzu ba su koma ba, ko dai wasu iyayen sun yi asarar duk wani tanadi da suke da shi, wanda hakan ya sanya ba su iya biya musu kuɗin makaranta ba.
Donc, il y a vraiment beaucoup des enfants qui ont déjà perdu 4 mois qu'ils ne peuvent pas payer pour les frais scolaires.
A halin da ake ciki a yanzu akwai yara da yawa da suka yi asarar karatun watanni 4.
Donc, il y a vraiment beaucoup des enfants qui ont déjà perdu 4 mois d'éducation de l'année scolaire.
Kuma ku sani cewa a yankin arewa mai nisa na ɗaya daga cikin mafi talauci a ƙasar Kamaru.
Il faut aussi savoir que la région de l'extrême nord, c'est aussi la plus pauvre du Cameroun, pas seulement affectée par les catastrophes naturelles comme les inondations ou les poches de sécheresse, mais aussi par les épidémies récurrentes, et puis aussi le conflit du bassin du lac Tchad et les conflits intercommunautaires.
Ba wai kawai bala'o'i kamar ambaliya ko fari ba, suna fama da annoba daban-daban, sannan kuma rikicin yankin tafkin Chadi da na ƙabilanci. Za a iya cewa wannan ambaliya ta ƙaru ne akan matsaloli da dama da suka addabi al'umma masu raunin gaske.
Donc, c'est vraiment dire que les inondations se sont ajoutées à tous ces problèmes touchant une population déjà extrêmement vulnérable.
Fassarar kalaman Victoria Martinez kenan. To kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba ya buƙaci a sako tsohon shugaban Nijar Bazoum Muhammad, wanda sojoji ke riƙe da shi tun a watan Yulin shekarar 2023. Kar da ya shafa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kula da ƙauran baƙi ta duniya ta bayyana damuwa a game da gano manyan kaburra kunshe da gawawwakin ɗimbin baƙin haure a cikin hamadar yankin kudu maso gabashin Libya. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
A wata sanarwa, hukumar kula da ƙaurar bakin ta ce a cikin wani katon kabari a Jikhara, gari mai nisan kilomita 440 a kudu maso gabashin Benghazi, an gano gawarwaki 19, wasu daga cikinsu ɗauke da raunukan harbin bindiga, a yayin da aka gano akalla gawarwaki 30 a cikin wani kabari a hamadar Al-Kufra. Sanarwar, wadda ta ce ba a kai ga sanin sanadin mutuwa ko kuma ƙasashen da mutanen suka fito ba, ta kara da cewa an gano waɗannan kaburburan ne biyo bayan wani samamen 'yan sanda wanda ya sanadin ceto ɗimbin bakin hauren daga hannun masu safarar su a gidajen bashi da suke a tsare. Shugabar hukumar a Libya, Nicoletta Giordano, ta ce wannan asarar rayuka na a matsayin tuni a game da hatsarin da ke tattare da irin balaguro mai hatsari da bakin haure ke yi, inda ta ce da dama daga cikinsu na fuskantar cin zarafi da sauran nau'uka na cin zali. A watan Maris na shekarar da ta gabata, garwakin bakin haure 65 ne aka gano a wani makeken kabari a kudu maso yammacin Libya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da lafta harajin kashi 25 kan karafa da samfolin da ake shigarwa ƙasar daga ƙetare ba tare da cirewa ko kuma sauƙaƙawa kowace ƙasa ba. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Harajin na Trump kan karafa da aluminium ko kuma samfulan wanda ake shigarwa Amurka da zai fara aiki nan take, duk da cewa kai tsaye shugaban China ya nufata da shi, amma zai fi illa ga ƙasashen Canada da Brazil da kuma Mexico, waɗanda su ne suka fi shigar da kayan cikin Washington. A jawabinsa bayan sanar da lafta harajin, Trump ya bayyana cewa wannan muhimmin lamari ne kuma abu ne mai kyau domin Amurka za ta ƙara samun maƙudan kuɗaɗe. Cikin jerin ƙasashe 10 mafiya shigar da ƙarfe Amurka, China ke matsayin ta ƙarshe da kashi 0.51 na yawan ƙarafa da samfolo ko aluminium da Amurka ke buƙata. Wannan kuwa baya rasa nasaba da harajin Trump da ya lafta mata tun a wa'adinsa na farko, aka kuma ci gaba da aiwatar da shi har a wa'adin Joe Biden, lamarin da ya tilasta Beijing karkatar da kasuwarta zuwa wasu sassa. A gefe guda kuma Amurkan ta koma sayan karafan daga makotanta. Rahotanni sun bayyana cewa har zuwa yanzu galibin karafan da ake shigarwa ko kuma ake amfani da su a Amurka na fitowa ne daga China, domin Beijing, wadda ke matsayin babbar mai samar da karafan, takan sayar da su ne ga wasu ƙasashe, su kuma su shigar da su Washington.
Ƙungiyar Hamas ta ce za ta jinkirta ci gaba da musayar fursunoni tsakaninta da Isra'ila bayan da ta zarge ta da saɓawa yarjejeniyar tsagaita wuta da suka cimma a tsakaninsu.
A yanzu dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na fuskantar matsin lamba wajen ganin an sako sauran mutanen da ke hannun ƙungiyar Hamas sakamakon halin galabaita da wasu 'yan Isra'ila uku da ke ciki a lokacin da aka sako su a ranar Asabar ɗin da ta gabata bayan shafe watanni 16 da suka yi a hannun Hamas.